والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da ke masallacin Hamzatu ibn Ali a wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. A yau muna 2 ga watan Rabi'u Thani ko hijira 1444, daidai da 27 ko 28 ga watan 10, miladiya 2022. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, yau abin da ya kamata mu yi karatu a ciki, wannan bai ko yanzu, shi ne littafin Sahihu Muslim. Amma daga baya akwai shawarar da yawa suka bayar, Sahihu Muslim mu maida shi a karatun sallar asuba. A wannan majalisi kuma sai mu riƙa karanta littafin Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Da haka a yau za mu ɗan karanta wani ɓangare na tarihin Ibn Hajar rahimahullah. Wannan sai zama to shi ne darasi na farko a karatun wannan littafi ne. Ibn Hajar ɗaya ne daga cikin shahararrun malamai na musulunci, wanda rubuce-rubucen shi suna da tarin yawa. Asali Alhafiz Ibn Hajar an aihe shi ne hijira tana da shekara 773, 773, a cikin watan Sha'ban. An haife shi a ƙasar Misra, wanda tasowar Ibn Hajar, kamar yadda shi da kanshi ya ba da labari, ya taso ne a matsayin marayi, wanda mahaifin shi ya rasu tun da kingin wuri. Haka kuma daga baya mahaifiyar shi ta sake rasuwa, duka yana yaro ƙarami. Idan ya taso yatimul abi wal um, uwa da uba duka sun rasu. Ya taso ne a ƙarƙashin kulawa da wasiya wadda mahaifin shi ya baro ga Zakiyuddin Alkharubi, wanda shi kuma shahararren ɗan kasuwa ne, balma shi ne ra'isu tujja da Misra, shi ne shugaban 'yan kasuwa na ƙasar Misra. To bai yi ƙasa a gwiwa ba sosai, ya yi ƙoƙari sosan gaske, ya ba da kulawa kuma ya kula da amanar da aka bar mishi ta Ibn Hajar. Da haka Ibn Hajar ya taso a ƙarƙashin kulawa tashi, shi yake ɗaukar ɗawainiyar rayuwar shi da hada-hadar rayuwar shi da kula da ilimin shi da karatuttukan shi. Ibn Hajar ya hardace Alƙur'ani da kingin wuri, tun yana da shekara 9 ya hardace Alƙur'ani. Kuma tare da cewa bai ma fara zuwa makaranta ba kamar yadda ake cewa da yaran, har sai da ya kai shekara 5, a lokacin ya fara halartar karatu. Sannan kuma ababe da yawa sun yi tasiri a kan Ibn Hajar ta ɓangaren rayuwa da wayewa da ilimi. Ta ɓangaren ilimi ya hardace Umdatul Ahkam kuma da Alhawi as-Saghir na Al-Qazwini a cikin Al-Fiqh ash-Shafi'i, da kuma Mukhtasar na Ibn al-Hajib, da kuma Mulhatul I'rab ta Ar-Rahawi a cikin nahwu, da kuma Manhajul Usul na Al-Baydawi da Alfiyatul Iraqi da makamantansu daga cikin littafai wanda ya hardace su. Sannan a tasowar shi a karon farko ya shagaltu da karatun tarihi da ilimin adabi da lugha da larabci. Ya yi ba waɗannan muhimmanci a farkon tasowar shi. Sai lokacin da daga baya a shekara ta 793 A lokacin ya fara karkatuwa da ɗaukar ilimin hadisi a matsayin ilimi wanda shi ne takhassusin shi. Sannan kuma yana da alaƙa sosai da bincike a cikin littattafai, saboda tun kafin ya shekara 19 ya kasance yakan yi hayar littattafai domin ya karanta, yakan je yi aron littattafai domin ya karanta. To daga baya ya karkata zuwa ga ilimin hadisi da kuma fahimtar shi da ilimin rijal da makamantansu. Mafi girman malamin da ya lazimta sosai a wajen ƙoƙarin sanin ilimin hadisi shine Zainuddin al-Iraqi. Zainuddin al-Iraqi, wanda ya lazimce shi wajen shekara 10, wanda yana koyan ilimin hadisi a wurin shi, matsalolin suka shahi isnadi, matsalolin suka shahi matani da al'ilal da makamantansu. Kuma Ibn Hajar ya yi balaguro, ya shiga garuruwa da yawa wajen neman ilimi. Akalla malamai sukan ce ya kai shiga garin da ba za su kasa da gari 50 ba, garuruwa ne daban-daban, ya shiga nan ya hita, ya shiga nan ya hita, yana mai neman ilimi, sai da ya tara, sai da ya shiga wajen garuruwan da ba za su kasa da gari 50 ba. Malamai kuma, Ibn Hajar yana da malamai masu tarin yawa, wanda akalla akalla malamai sun ƙididdiga mishi malamin da suka kai 630, wanda dai ya zo wajen wannan ya koyi fiqh, wajen wannan ya koyi lugha, wajen wannan ya koyi hadisi, kahin ya zama abin da ya zama a duniyar ilimi. Daga cikin mafi shahara daga cikin malaman shi akwai Imam al-Iraqi, wanda al-Iraqi mutane sun san shi sosan gaske a ilimin hadisi. Sannan kuma akwai al-Haythami. Al-Haythami wanda shi ma mashhuri ne, sananne ne a wajen hardar hadisai da kula da mutun ɗinsu, kuma shahararren malamin hadisi ne. Sannan kuma daga cikin malaman shi akwai irin su Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin kuma malami ne shahararre shi ma a ilimin hadisi da abin da ya kama da haka. Haka akwai Ibn Jama'a. Wannan duk suna daga cikin malaman shi. Sannan bayan haka, ta ɓangaren ɗalibai, Ibn Hajar yana da ɗalibai masu tarin yawa. Daga cikinsu akwai Al-Busiri, wanda shi ma shahararren malami ne, da Imam As-Sakhawi, wanda shi ma shahararre da ilimin hadisi, da Ibn Fahad Al-Makki. Ibn Fahad Al-Makki, duk waɗanda suna daga cikin ɗaliban shi. Game da ayyukan Ibn Hajar, Ibn Hajar ya shahara da karantarwa. Malami ne wanda yakan zauna ya karantar da ɗalibai ilmummuka daban-daban, hadisi, tafsiri, fiqh da ainihin sauransu. Sannan kuma ya yi alƙalanci a rayuwar shi. An yi lokacin da ya yi alƙalanci. Sannan kuma ya zamanto limami mai hudubobi, kamar yadda aka sani galibi, ya ke cewa idan mutum ya da masallacin shuba, galibi an san shi ke yin huduba. To Aljami'ul Azhar ya kasance daga cikin khutaba, daga cikin khutaba na ainihin wannan masallacin. Sannan kuma Jami'u na Amr ibn al-As ya kasance cikin masu huduba a cikin shi. Sannan kuma mutum ne wanda Allah ya bashi iya magana, ta yadda in yana huduba, huduban shi takan tasiri akan mutane. Sannan kuma mutum ne wanda ya lazimci ko ya karɓi matsayin ifta'i, wato ya kai matsayin ya zama malami mai fatawa. Mun sa a tsarin malamai akwai bambanci tsakanin karantarwa da fatawa da alƙalanci. Ababe uku ne wanda kowane daban-daban. Karantarwa ilimi ne kake bayarwa. Ba lalle ba ne duk mai karantarwa ya iya zamantowa mai fatawa ko ya iya zamantowa alƙali. Shi kuma alƙali aikin shi shine, inda alƙali ne mai aiki da shari'ar musulunci, aikin shi shine ya hukunta maka rigimar da kuka kawo a wurin shi da hukuncin Allah. To sai dai bambancin shi da mai fatawa, kaga shi mai fatawa ya tambaye shi mai hukuncin kaza, sai ya ce halal ko ya ce haram, bakin ta kenan. Amma shi alƙali yana da ‘yancin ya tirsasa ka. Mutum ne bai biyan matar shi haƙƙinta, yana tozartar da ita, bai ciyar da ita, ko kuma yana da waɗansu matsaloli da babin rayuwar aure. In gaban malami aka zo, iyakacin abin da ka iya shi ne ka ba shi shawara. Mai fatawa sai dai a tambaye shi mai hukuncin aure kaza, ya ce auren ya mutu ko akwai auren.
Ko kuma in rigima ta yi rigima, ya zaunar da su ya sulhu ko ya ba da shawara. Amma alƙali takan iya kai mazagin da zai cewa, kai, ni ɗin nan na saki matarka, shi kenan. To yanzu ya matsayin ka na liman, matar ba za ka yi saki? Ya kai da alƙali ba ɗaya ba ne. Alƙali zai iya ganin wani yana shaye-shaye ko wani ya buɗe gidan giya, shi a ce a ɗauko mai shi, ya ce mai sanda ku je ku ɗauko mai shi. Kai, ba san haram sai da giya ba, sai da giya haramun. Ya hukunta shi da hukuncin da ya dace da shi. Mutum ya yi zina, a kashi wajen alƙali ya yi bincike, shaidu sun tabbata ko hujjojin da ke nuna ya yi zina sun tabbata, ya ce a yi mai bulala. Wannan kaga hukuncin mai aikin alƙali ne. Amma shi mai fatawa sai dai ya ga hukunci kawai, bakinta kenan. Amma shi alƙali bayan ya ga hukunci kuma zai buga da sanda, dole ka yi aiki da ita kuma. An fahimci wannan? To Ibn Hajar duka yayi karantarwa, ya zama malami mai wa'azi saboda yana huɗu ba, sannan kuma yayi fatawa, kuma yayi alƙalanci. Game da rubuce-rubuce na Ibn Hajar, Ibn Hajar ya rubuce-rubuce da yawa, tun daga babin ulumul Qur'an, usulul hadith, sharhul hadith, ilmul ilal, har abin da ya shahi ilmul takhrij, har abin da ya shahi matsalolin fiqh da sauransu. Rubuce-rubuce kutubur rijal da makamantan suna da yawa, wanda idan ma aka ce ka karance abin da ya rubuta, to ba ƙaramin aiki aka baka ba. Daga cikin littafan shi akwai wannan littafi da yake gaban mu na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Shi wannan littafi asali littafi ne mai magana kan hukunce-hukunce na musulunci, amma ta ɓangaren ibadodi, abin da ya shafi tsalki, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi sallar gawa, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi hajji, abin da ya shafi azumi, kasuwanci, matsalolin aure, matsalolin haddi, matsalolin jihadi da sauransu, su ne ke bayani a kansu. Sannan ɓangaren shuruh, mafi shahara daga cikin sharhukan shi shine Fathul Bari. Fathul Bari ɗin nan sharhi ne na Sahihul Bukhari, wanda a duniyar musulunci zuwa yanzu ba wanda ya sharhin Bukhari kuma ya san Bukhari kuma yake kare maganganun Bukhari, har malamai suna mai kirari da matsayin lauyan Bukhari kamar Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Wato Ibn Hajar gogewar sha ilimi ta kai inda wani lokaci ma in dai ba wanda ya karanta littafan shi ba, ka iya bayanin ta ma lokaci za ka yi kasa. Yanzu ka ɗauki Fathul Bari kawai, lokacin da aka ce al'imamu Shaukani, aka ce mishi ya sharhin Bukhari mana, tunda an gaina da ƙoƙari a ilimin hadisi, yana shuruhat ga sunan al da sauransu, ya ce musu la hijrata ba'da al-fath. Ya ce ai ba a hijira bayan an buɗe Makka. Wato Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo ya buɗe garin Makka, garin Makka ya dawo ƙarƙashin musulunci, sai ya ce masahabbai la hijrata ba'da al-fath, babu wata hijira da za a yi daga nan garin Makka bayan mun buɗe garin Makka. Mutum ka ce za ka yi hijira daga Makka ka je Madina ko nuri, babu, an rufe wannan kowa. To shi ne Shaukani ya aro wannan hadisi din ya ɗora shi akan littafin Ibn Hajar, wato littafin shi Fathul Bari, bayan an riga an yi sharhin Bukhari da shi, to la hijrata ba'da, babu wani sabon sharhi kuma da za a yi. Hatta al'allama Muhammad Ali Adam al-Atiyubi rahimahullah, wanda yana daga cikin malaman da ko shi mun yi magana akan shi cewa ya shahara da ilimin hadisi da sharhi da fassarar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin, shi da kanshi yake cewa laula Fathul Bari, ya ce thumma Fathul Bari ma qadaitu awtari, ya ce in ba dan budin Allah ba, shine ma'anar Fathul Bari ta farko, ya ce sannan da littafin Fathul Bari na Ibn Hajar, ya ce da ban samu biyan buƙata ta ba ilimi. Fathul Bari, a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah ta'ala yake cewa in yana kiran shi kan ce mai kitabul ilm ko kitabu ilm, littafi ne na ilimi wanda idan ka karanta shi za ga fa'idodi da yawa, za ga fa'idodi da yawa. Wanda bayan Ibn Hajar ya yi wannan Fathul Bari, tare da shi akwai muqaddimar shi wanda malamai suke kira Hadis Sari. Sannan kuma dukkan hidima kan Bukhari ya sake taghliqu at-ta'liq.
Sannan bayan Taghliqut Ta'liq game da mu'allaqat da ya sake yin at-Tashwiq kuma. Wannan kaga duk hidima ce ga Sahihul Bukhari kadai. Sannan in ka dawo ɓangaren ilimin rijal da tarihi, littafi mafi kyau da kuma zama tsaka-tsakiya wanda yake bayanin tarihin sahabbai, wanda malamai suke ma ɗalibai nasiha da yawan karanta shi, shine Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, wanda littafi ne da ya rubuta mai tantance ma sahabbai. Wani sahabi ne, ya musulunta shekara ta kaza, ga sunan shi, ga sunan mahaifin shi, ga ƙoƙarin da ya a musulunci. Haka zai yi ta kawo maka su, ya ta ƙoƙarin tarihin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan in ka ɗauka a babin ilimin rijal, mazaje masu riwayar hadithi, ya zo ya yi da aka yi Alkamal, aka zo aka yi Tahzibul Kamal, to sai ya ɗauki Tahzibul Kamal ɗin, sai ya zo ya Tahzibul Tahzib, ya tace, ya taƙaitar, wanda inda kana bincike kan mazajen da ke cikin riwayar hadisan kutubu sitta, wato idan aka ce kutubu sitta shi ne Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi da Sa'i, Ibnu Majah, to wannan littafin abun lura ne. Sannan bayan ya yi Tahzibut Tahzib, ya sake zuwa ya yi Taqribut Tahzib, shi kuma mujalladi ɗaya ne mai ɗan girma. Waɗannan mazajen da ya tarihinsu su ne ya ƙara talhisinsu a taƙaice, ya gai sunan mutum da sunan mahaifin shi da alkuniyar shi ko laƙabin shi, sannan da nisbar shi, ya gai tabakar shi, sannan ya gai matsayin shi a riwaya. Wani hadisin shi da'ifi, wani da'ifi ne, ko kuma thiqa ne, ko saduqun ne, ko kuma maqbulun ne. Haka yake bayanin wannan darajar su kenan. Wannan kaga kaɗan kenan wa daga cikin waɗannan littattafai na Al-Hafiz Ibn Hajar. In ka ɗauka a mustalahul hadith, kusan bayan malamai sun gama rubuta ilimin ulumul hadith, tun daga marahil ɗin nan guda uku da muka taɓa bayani a kansu na rubuta ilimin mustalahul hadith, har sai da aka zo ga Ibn Hajar, sai littafin shi ya zamanto kusan shine khulasa ta wannan ilimin gaba ɗaya. Shi yasa da Nukhbatul Fikr da sharhin ta Nuzha, malamai sukan ce, ko in ce waɗansu daga cikin malamai na wannan zamanin sukan ce su ne kamata su zamanto ma ɗalibi marji'i da matata ta khulasar abin da yake karantawa a ilimin mustalahul hadith, a ilimi na mustalahul hadith. To wannan kaga duka yana daga cikin littattafai na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Haka a ɓangaren luga za ka gan shi sha'iri ne, kuma mutum ne wanda yake ya shahara, an san shi da waƙe. Rasuwar Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala. Ibnu Hajar, Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi da rishin lahiya, wanda bayan wannan rishin lahiyar Allah ya kaddara rasuwar shi. Bayan rasuwar shi malamai sun yi, waɗansu sun yi ƙasidu, waɗansu sun yi bayanai da sauransu, da abin da ya kama da wannan. Wanda rasuwar shi ta faru ne a shekara ta 852 da hijira, 852, wanda lokacin da rashin lahiyar ya kama shi, da farko yana ƙoƙarin ɓoye rashin lahiyar, sannan kuma duk da rashin lahiyar yake zuwa yana karantarwa. Akwai rashin lahiyar amma yakan zo majalisi ya karantar, ya yi imla'in shi. To daga baya dai da rashin lahiyar ya rashin lahiya, wannan duka a ƙaddarawar Allah ya zama to shi ne sanadiyar ajalin shi. Ibn Hajar yana da matsayi da daraja sosai a wajen malamai, har ta kai inda za ka ji malamai na yi mai laƙabi da Shekul Islam, ko kuma idan suka ce Alhafiz suka yi shuru, to kawai Ibn Hajar suke ne. Ibn Hajar mutum ne wanda ya shahara da kyakkyawan ɗabi'u da taka tsantsan da kuma ƙirdado na ƙoƙarin cin halal da kuma saka abin da yake halal da gudun haramu da kuma tawadu'i, mai da kai ƙasa, da nisantar ababen da Allah baya so, da kuma yulwa ta ainihin ilimi da kuma kiyaye lokacin shi. Mutum ne wanda bai Bai wasa da lokacin shi, bai wasa da lokacin shi. Ina ganin ba mu ga sunan shi ba cikakke. Lakabin shi shine Shahabuddin, alkuniyar shi Abul Fadli, sunan shi Ahmad ibn Ali, Ahmad ibn Ali, wanda ya shahara da sunan ɗaya daga cikin kakannin shi da ake jingina zuwa gare shi ne Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani. To sai abin da shi wannan littafi nashi na Bulughul Maram. Wannan littafi na Bulughul Maram yana ɗaya daga cikin, kamar yadda na gayi a baya, littafan da suke bayani kan ahadithul ahkam. Idan aka ce ahadithul ahkam, su ne hadisan da suke bayanin hukunce-hukunce, tun daga abin da ya shafi tsalki, abin da ya shafi sallah, da nau'ukan matsalolin da ke ƙarshen ta, kiran sallah, tsalki, sutura, sujudu sahau, sallar jana'iza, zakka, hajji, saye da sayarwa, babin aure da abin da ya kumsa, zamantakewa, walimar aure, saki, hul'i, da abin da ya kama da wannan, kamar kome, li'ani, zihari, kafara da sauransu, shayarwa, diya, hukunce-hukuncen hudud, haddin zina, haddin ƙazahi, haddin sata, haddin shan giya, ta'ziri, jihadi. Haka abin da ya shahi ababen da ya halatta a cina abinci, tun daga babin farauta har ka zo babin yanka, har ka zo babin layya, babin suna, in ka ɗauka babin rantsuwa da alwashi, babin alƙalanci, abin da ya shahi ba da shaidu da neman haƙƙi da abin da ya kama da haka, har ya zo babi da yake jami'a mai bayani kan ladubba, silatul bir, silatu wal bir, da zuhudu, da targhibi da tarhibi, da abin da ya kama da wannan, da abin da ya kama da wannan. So da yawa wannan littafin da shi da makamantan shi, malamai na ɗalibai nasiha sosai wajen karanta su, saboda ba ka iya zama malami sai ka san ahadithul ahkam da ayatul ahkam, ayoyin da suke bayanin hukunce-hukunce da hadisan da suke bayanin hukunce-hukunce. Umdatul Ahkam a wannan babi take, sai dai bambancin Bulughul Maram da Umdatul Ahkam, ita Umdatul Ahkam hadisan ta na Bukhari da Muslim ne kawai yake kawo, hadisan da Bukhari da Muslim kawai yake kawo. Amma nan Ibn Hajar yakan kawo Bukhari, ya kawo Muslim, sannan ya ƙara akan wannan. A Sunan al-Arba'a, Abu Dawuda, Tirmizi da Sai Ibn Majah, yakan kawo hadisansu. Al-Imam Ahmad a cikin Al-Musnad yakan kawo riwayoyin shi, haka Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da Al-Hakim da makamantansu, su Abu Ya'la da sauransu. Hadisan Malik cikin Muwatta, hadisan da suka zo a cikin Musnad na al-Imam Shafi'i da makamantansu. Kenan kaga sai ya zama to wannan littafi ya yi Umdatul Ahkam, ya yi shi faɗi, ya yi shi faɗi. Game da sharhuka, haka wannan littafin malamai sun mai sharhi da yawa, kuma har yanzu cikin sharhin ake. Daga cikin mafi shaharar sharhi akwai sharhi na wannan As-San'ani da aka yi sani da Subulus Salam, wanda Subulus Salam ya samu karbuwa sosai, dan in ba ma yanzu ba da ilimi ya ɗanyi rauni a jami'o'i da yawa, Subulus Salam ne suke karantawa. In suka zo kan ahadithul ahkam, Subulus Salam ake karantawa. Sannan daga cikin sharhuka akwai Ibanatul Ahkam, Ibanatul Ahkam wadda ita ma sharhi ne da irin salo mu'asiri na ayi bayanin garibul hadith ko ma'ani al-kalimat, ayi al-ma'na al-ijmali, ayi ma yustafadu min al-hadith ko kuma fiqhul hadith. Ita ma tana da fa'ida, wanda ita ma tana daga cikin littattafan da waɗansu ma'ahid suke karantarwa, wanda waɗansu ma'ahid akan su suke dogaro. Daga ciki akwai Fathu Dhil Jalal wal Ikram, Fathu Dhil Jalal wal Ikram na Ibn Uthaymin, wanda to shi kuma Ibn Uthaymin dama galibi in an kira sunan shi a babin shuruh, to babu wani zancen yabo ma da zafi, saboda dama an riga an san shi da ƙwarewa a ilimin fiqhu da istinbati. Malami ne dai sananne wanda sharhin shi yana da fawaid sosan gaske. Daga cikin shuruhat din akwai sharhi a Sheikh Salih Al-Fawzan. Sheikh Salih Al-Fawzan yana da sharhi shi ma mujalladi Biyar. Daga ciki akwai sharhin Abdallah Fauzan, wanda shi ne a gabana da Minhatul Allam, wanda wannan Minhatul Allam ɗin lokacin da ya hito kusan waɗansu sun yi da'awar cewa shi ne mafi kyawun sharhin da aka rubuta. Ba suna ganin cewa Bulughul Maram ba ya da wani sharhin da yake wannan. Wannan mujalladi 10 ne a wannan taba'a ta Daru Ibn Jauzi, wanda gaskiya ni da na karanta ban gamsu da wannan magana, zancen cewa shi ya shuruhat na Bulughul Maram duka. Ni a wajena da na karanta gaskiya ban gamsu da haka. Bal Tawdihul Ahkam na Bassam na gamsuwa da shi sama da shi. Tawdihul Ahkam na Al-Bassam, ɗalibin As-Sa'di, qarinin Ibn Uthaymin, gaskiya ni na gamsuwa da sharhin sama da sharhin Abdullah Bassam, wanda Abdullah Al-Fawzan ke, wanda shi Abdullahi Al-Bassam malami ne shi ma shahararre, an san sharhin shi na Umda, Taysirul Allam. To yayi Tawdihul Ahkami, wanda kuma a muqaddimar sai da ya tsaya yayi bayani kan usulul fiqh, ya tsaya bayani kan waɗansu masail na usulul hadith, ta yadda ya zama ka kimtsa, ka shirya, ka samu fahimta mai kyau kahin ka shigo cikin sharhin littafi. Da waɗansu shuruhat wanda suna nan da yawa. Daman dai babban abin da ake so ka samu sharhi ko ɗaya ko biyu wanda za su taimaka maka, tunda galibi ba littattafai ba ne wanda kai ne za ka zauna karantar da kanka. Ka zauna ka koye shi, an maka sharhi mai kyau, to abin da ya shafi sauran shuruhat wannan ƙarin ilimi ne, wanda sai zaman babi ne na ainihin ƙarin ilimi. Da haka sharhin nan na Abdullah Bassam yana da muhimmanci sosai, kamar yadda sauran shuruhat suna da fa'ida sosai. Ko yanzu akwai malaman da suke nan rubuta sharhin ma. A yanzu ma akwai ɗaya daga cikin malamai na rubuta sharhin, bai kammala shi ba. Tayyib, abin da ya shahi manhaji na Ibn Hajar a cikin wannan littafi, za mu ji a muqaddima idan muna karantawa zai ga tsarin da ya ma littafi. To amma akwai waɗansu ababen da ya kamata mu san da su. Ina ganin mu karanta muqaddimar, a ciki sai mu yi bayanin manhajin malami idan lokacin ya bayar insha Allah. Malai ce: alhamdulillahi ala ni'amihi adh-dhahira wal batina. Bayan bismillah, taban mun san da mun saba bayani sosai akan fara da bismillah. Alhamdulillah, godiya dukkan ta ta tabbata ga Allah, ala ni'amihi, akan ni'imomin da Allah ya yi muna, akan ni'imomin shi al-zahira, wanda suke bayyane a sarari, kowa na ganin su, wal batina, da ni'imomin da suke ɓoye wanda ba ma ganin su, qadiman, tun a da, wa hadithan, da ma kuma sababbakin ni'ima, wato a yanzu. Sai ya ce wassalatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata, ala nabiyihi, akan annabin Allah alayhi salatu wassalam, wa rasulihi, da manzon shi wanda shine Muhammadin, annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, wa alihi, da iyallan shi, wa sahbihi, da sahabbai. Idan aka ce sahabbai, ana cewa sahabi ne ga mutumin da ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, kuma lokacin da ya haɗu da annabi yana musulmi, kuma har mutumin ya mutu yana musulmi. Wanda ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da mutumin ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, mutumin yana musulmi, sannan kuma mutumin ya mutu a musulunci, to wannan shine sahabi. An fahimta? Amma wanda duk ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam har mutumin ya mutu bai musulunta, wannan ba a kira shi sahabi da istilahi da shari'a. Yanzu irin su Abu Lahab, ai kaga sun san annabi alaihi salatu wassalam, bal ma ammin annabi ne Abu Lahab, ɗaya daga cikin matsayin uwan uba yake gare shi. To kaga ya gan shi, ya haɗu da shi, ya rayu da shi, amma ba musulmi ba ne, da haka ba a kira Abu Lahab sahabi. Haka irin su wannan Abu Talib, ba za ka ce Abu Talib sahabi ba ne. Haka irin su Abu Jahal, duk ba za ka kira sahabbai. Minahikai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da makamantansu, wannan duk ba a kiransu sahabbai. Haka wanda ya yi imanin amma kayan ya mutu sai ya ridda, wannan ba a kiran shi sahabi. Amma mutum ya yi imani ya haɗu da annabi sai ya ridda, Kayan ya mutu ya dawo, to yana na matsayin sahabi. An fahimta? Tunda ya mutu a matsayin musulmi. Alladhina, wanda da iyallan annabi, Ahlul Bait kenan ko? Duk inda aka kawo sunayen sahabbai da Ahlul Bait tare, Ahlul Bait, ahlul din sai mu ci Ahlul Bait kenan, wanda su ne alu Ali da alu Aqil da alu Ja'far da alu Abbas da matan annabi alaihi salatu wassalam da abin da ya kamata haka. Da sahabban da Ahlul Bait din su ne allazina, waɗanda saru suka yi tahiya fi nusrati dinihi, a wajen taimakon addinin da annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam. Suka yi tahiya sairan, tahiya wadda hafisan, ta gaugawa, ya buluguhu hafisan ai sari'an. Tahiyar da suka yi wajen yada addini da taimakon addini ba tahiya ce ba ta wanda ya kasa, ba tahiya ce ba ta rago, ba tahiya ce ba ta wanda yake da kasawa, tahiya ce ta zarumai wayanda suke da zarumta da ƙoƙari da sadaukar da rai da lokaci da dukiya kuma. Wanda sahabban nan sanadiyar addini sun sadaukar da rayukansu, sun sadaukar da iyalansu, sun sadaukar da dukiyoyinsu, suka yi hijira suka bar kasashensu. Kai ba su ba, ɗalibansu ma da ba su kai su ba, tabi'ai kenan, tabi'ai ba su kai sahabbai daraja ba. To ɗalibansu ɗalibansu kuma tabi'ut tabi'i ne kenan ko? To ba ka kwatanta su da duk wanda ya zo bayan su. Da annabi alaihi salatu wassalam waɗannan jama'ar guda uku ya yabe su, ya ce mafi alkhairin mutane su ne yadda na rayuwa a cikinsu, wato sahabbai kenan. Ya ce sa'an nan masu bi musu tabi'ai, sa'an nan masu bi musu tabi'ut tabi'i ne kenan. To waɗannan guda uku su annabi ya yaba alaihi salatu wassalam. Yanzu ba za ka yi mamaki ba yanzu a ƙasar nan a cewa musulunci ya shigo tun tana da shekara 64, 64 musulunci ya shigo Nijar, ya kawo a nan Agadez. Kuma da ya zo a hannun tabi'i ya zo, Uqbat ibn Nafi' tabi'i ne, ɗalibin sahabbai ne, ya zo har nan Agadez ya kawo shi. Yanzu da Allah musulunci bai bin mu bashi. Ha? Agadez ɗin nan ba yanki ba ne shirmammen yanki wanda bai da ma'ana. Amma kun ga turawa da suka san mahimmancin wurin, dubai da suka ƙoƙarin maida shi. Yanzu ka je ka dubi tarbiyya da yanayin addini da yanayin al'adu da sauransu, ka dubi Agadez yadda take. Kada ku ce Agadez mun ce ba su da tarbiyya, ba su da addini, amma dai ka auna garin da aka ce tun musulunci da shekara 66 musulunci ya shigo shi, ya kamata a same shi a yanzu? An fahimta? Duk da cewa gari ne mai tarihi, an yi malamai a ciki, kuma har yanzu malamai suna iyakacin ƙoƙarinsu. An fahimta? To wannan kaga shekara ta 64 a zamanin Muawiya kenan, a lokacin khalifancin Muawiya kenan. Bayan rasuwar annabi sai Abubakar, sai Umar, sai Uthman. Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Bayan rasuwar Ali, Hassan ya yi wata fatara. Bayan wannan sai wa? Sai Muawiya. To a lokacin musulunci ya shigo ƙasar nan. An fahimci wannan? Yau to kenan kaga a ce ma sahabbai sun yi ƙoƙari, ai kai ya kamata kai kowa sanin haka. Wanda karantar su ta kai da har ɗaliban suka shigo waɗannan yankuna na wanda ya ce wa'ala atba'ihim, da wanda suka biyo bayan sahabbai, alladhina warithu ilmahum, wanda suka gaji ilimin sahabbai ne. Shi ma ne ce wal ulama warathatul anbiya, ai malamai su ne magada annabawa, kamar yadda annabi ya gani alaihi salatu wassalam, wanda asalin wannan magana hadisi ce cikin sunan Abi Dawud. Sai ma ne ce akrim bihim, ka karrama da su malaman nan. Akrim bihim warisan, ka karrama waɗanda suka ci gadon. Alwaris ne su ne al'ulama. Akrim nan ga a babin ka karrama, a babin ta'ajjubi, wato waɗanda suka ci gadon wannan ilimin ka karrama su, ka yi mamakin lamarinsu. Saboda me? Su ne suka ci gadon annabawa. Duk gadon da zaka ci inda ba na ilimi ba ne ko, to da saura.
Shi yasa wata rana Abu Hurairah ya zo ya ga mutane suna ta haya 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 kasuwa, ya ce kai jama'a, kuna ina ana ce masallaci annabi ana yabon, ana rabon gadon shi, kuna nan kuna ta abubuwan mutane kun sun san can rabon gado, rutututututu, kowa shi yake, annabi ya bar wasu miliyoyin da za a bashi. Suka zo suka ce Abu Hurairah ba mu isko ana rabon, ya ce a ba ku isko mutum zaune a masallaci na karantarwa ba? Ce fa zaka mirasul anbiya, shine gadon annabawa. Yawa, shine gadon annabawa. To da haka ka karrama su, ka girmama su. Wa mawrusan, da wanda aka gada. Al-mawruf din su ne wa al-anbiya, annabawan da aka gada. Ko kuma al-mawruf din ya zamanto ilimin da kanshi, shi ilimin da kanshi ka mutunta shi, wanda suka gaji ilimin ka mutunta su, ko magada annabawan da suka gaji ilimin ka karrama su. Wa mawrusan, annaba da suka gada su ma akrim bihi. Sai ma ce amma ba'du, bayan wannan sai ce fa hadha mukhtasarun, wannan littafi ya takaitacce, kaga bai ce babba ba, saboda galibi farkon ilimi ko tsakatsakiyar ilimi ba a faɗaɗawa, tsakatsakiya ake tsayawa. Yashtamilu, wannan littafin ya ƙunshi ala usulil adilla, gimshikai tussa na ainihin dalilai, amma alhadithiyya, na hadisi. Da haka ba ya rubuta wannan littafin ne don ya ta kawo ayoyi ba, a'a, ya kawo shi ne don ya rinka kawo hadisai, wanda su kuma hadisan lil ahkam shar'iyya, na hukunce hukuncen shari'a, na hukunce hukunce na ainihin shari'a. Sai ma ce harartu, na tace wannan littafin tahriran balighan, tacewa wadda ta kai makura, wato ba ƙaramin aiki ne aka yi ma'anan ba, aiki ne babba, musamman ka kalli maraji ɗin da yake ciro hadisa a ciki. Sai ma ce li yasira man yahfazuhu, domin duk wanda ya hardace wannan littafin ya kasance baina aqranihi, a tsakanin tsarai ƙunshi, nabigan, wanda yake a sahun gaba, wato shine jagora, shine zai zamantowa na sama a cikin ainihin tsare ƙunshi. Sannan kuma wa yasta'inu bihi talibul mubtadi'u, ɗalibin da yanzu ya fara neman ilimi zai taimaka ma kanshi da karatun wannan littafi. Sannan kuma wala yastaghni anhu ar-raghib, amma duk da haka mai kwaɗayi shine ar-raghib al-muntahi ko al-muntaha, ya yake a wurin al-muntahi, ar-raghib mai kwaɗayi, al-muntahi wanda ya kai makura a ilimi, to shi ma la yastaghni anhu, bai wadata daga wannan littafi. Kamar ma yana so ya ce maka littafin na tsaka-tsakiya ne. Ɗalibin da yanzu ya fara neman ilimi shine al-mubtadi'u da hamza, ba da ainun ba. Al-mubtadi'u da ainun dan bid'a kenan. Al-mubtadi'u da hamza ay alladhi ibtada'a talab al-ilm, wanda yanzu ya fara neman ilimi. To shi da kanshi ko yanzu ka fara neman ilimi, wannan littafin zaka nemi taimako da shi, saboda zai taimaka ma ka hardace shi, ka fahimci hukunce-hukuncen da ke ci. Sannan in kai kuma kana ganin kai ka kai malami na ƙololuwa, to duk da haka baka wadatuwa daga wannan littafin, dan zai zama to ma kamar abin muraja'a wanda zaka dawo ka rinka muraja'a kar ka manta ba. Sai ya ce wa qad bayyantu uqayba kulli hadithin, kuma na yi bayani aqiba ko uqayba ne a wurin aqiba kulli hadithin, na bayyana a bayan kowane hadisi da zan kawo, man akhrajahu min al-a'imma, wanda ya rawaito shi daga cikin malamai. Idan Bukhari ne ce Bukhari, Muslim ne ce Muslim. Saboda mai li'iradati nushil umma, saboda nasiha ga al'umma. Ashe kaga yana daga cikin nasiha ko in ka ɗauko ilimi kaga inda ka samu shi. Kamar a musulunci ba birgewa ba ce kaga ilimin wani ka sato shi, ka zo kana haɗin shi kamar kai naka ne. Wannan ma a yarenmu na yanzu, a wannan zamanin, yare wanda malamai suke aiki da shi, sai a ce mai as-sariqatul ilmiyya, sata ta ilimi. Shi ne ka zo kana rubuta littafi, ka kwaso maganganun wani ka zuba, ko ka ɗauko littafin wani ka cire sunan shi ka rubuta naka kawai. Wannan hajjistis in ka kai mutum yana da matsala. An fahimci wannan? Ba wai waɗannan littafai ba, ta waɗannan kasusuwa, darussa da odiyuka da sauransu, duk suna da alhukuk, suna da haƙƙi. An fahimta? Shi yasa mutane wani lokaci suna bani mamaki, musamman ɗaliban ilimi da malamai a ƙasashenmu. Wai sai ya zamanto wai 'yan kasuwan nan suna, ba duka ba, 'yan kasuwan nan suna muku kallon waɗansu ruwan bisa mai.
A mai bisa ruwa, ko suna muku kallon hadarin kaji. Kai za ka je ka yi karatunka, mutum bai san inda ka yi karatu ba, bai san miliyan nawa ka kashe ba kayan ka kai inda ka kai. Ka zo ka shirya darasinka, bai san ba wani littafi da littafi ka karanta, wani lokaci ka bata wajen rubuta littafin. Ka zo ka gabatar da darasi, kawai sai dai ka mutum ya zo ya zauna kan kwamfuta yana tura mutane, yana karɓar kuɗi, yana sa shi. Kai ka ce kai bawon shi. An fahimta? Wani lokaci sai mutum wai dan yare na ka sai ya zo ma da salon wai taimakon da'awa ne zai. Me ya ma'anar taimakon da'awa? Sai ce a muna so mu yaɗa darussan kamala. To ta wace hanya? A YouTube ne muke so mu dora. Ka san ya kamata addini ya yaɗu. Ƙarya yake. In ya saka YouTube ɗin da akwai kuɗin da ya kamata ya samu. Shi ke sa za ka ga ƙasashen malami abinci ma sai ya gagare ka, amma kuma da ilimin ka suna can na kwasan kuɗi. An fahimci wannan? Ni misali ne akan wannan, bari in baka misali. Na taɓa zuwa wajen wani mai sai da kasusuwa. Abinda na saye gare shi a lokacin tsakanin carte mémoire da CD, lokacin akwai CD, sai da na kashe jika 47 na siya a wajen shi, 47. Sai ya rage wata carte mémoire guda ɗaya rak. Bayan na gama kashe kuɗin sai na ganta, na ce mishi wannan gaskiya yana da buƙatar ta. Ya ce min jika 5, na ce jika 3 gare ni. Ya ce ma ba ta yi, sai dai jika 5. Na ce mishi to ina da tawa carte mémoire, bari in cire ta in baka, ka yi mini kofi ka turo min, in baka turuwa min. Sai ce ai kuma ba su kofi, à prendre ou à laisser, ko ka ɗauka ko ka barta. Yanzu wannan zai iya min sharhin wai da awace yake ta musulunci? Kuɗi ne yake nema. To galibin malaman da ake sayar da darussan su ko ba da izinin su ake yi ba. Haka kawai mutum zai samu darussan ka wuf ya kwashe, ya zo ya buɗe shago yana ta sayarwa. Shi yasa na sha gai a darussa Allah, duk wanda ya kuskura na kama shi yana sai da darussa na, to zai san da cewa shayi ruwa ne, kuma sai an zuba mai sukari yake shayuwa. An fahimci wannan? Ba wani jihadin da za ka yi, ka ga dai baka sai da muka yi karatu ba, baka sai yanzu rakodan nan da muke, baka ka sai da aka yi ta. Yanzu misali mu da muke nan, wanda suke birni, kawai ka ga darasi kawai ka ɗauka kawai dan kare da mutane. Kyamarar nan da mai ita yake ɗauka da ita, baka san nawa aka siye ta ba, baka san me yake bari ba, shagon shi yake bari, me yake bari, ya zo ya bata awa ɗaya ko ya sadaukar da awa ɗaya yana ɗauka. Kai duk bayan wannan kai uban son dala mai son sauƙi, kawai sai ka kwashe. An fahimci wannan? Shi yasa zuwa yanzu ha ba wani mutumin da muka halatta ma sai da rusu. Mun ga dama mun yi su fi sabilillah, to bar su fi sabilillah ne su. In ma mutum ya taba amsar kuɗinka, je ka karɓi abunka. In ya ƙi ya kira muka gaya mana. Ko dala 20 ya taba amsa, ka koma ka ce kai, kuɗin da ka turo mini darasi ba na abuna. In ya ƙi ka kira muka gaya mana, mun san inda za mu haɗu da shi. An fahimci wannan? Daga lokacin da wancan ya yi min wannan abun, na fahimci cewa mutanen nan 'yan neman kuɗi ne, ba 'yan yaɗa da'awar musulunci ba. Kuma Allah sa wannan bayani ya kai a kunnen shi. Yawwa, Bala ya ce ya yi bayani akan kowane hadisi yadda yake ɗauko shi. Sannan ya ce saboda nasiha ga al'umma. Kaga wannan ya nuna cewa me, in ka zo kana karantar da hadisi, in ka karanto hadisi daga Annabi alaihi salatu wasalam, kai bayani. Kuma dole duk hadisin da zaka ɗaukowa sai ya zama to kai ne, sai ka tabbatar da ingancin shi. In ka ga hadisi a littafi baka san ya inganta ko bai inganta ba, to haramun ne ka yaɗa shi. Sai ka samu tabbas Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, sannan me? Sannan sai ka zo ka gaya mutane. Saboda akwai ƙaryayyaki da ake ma Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu misali, ko a yau ɗin nan akwai ɗaya daga cikin ƙaryayyakin da muka yi bayani a kansu. Wai suka ce Annabi ya ce duk ranar Alhamis, wato daren Juma'a, an yi ne Alhamis daren Juma'a, wai Annabi yana cewa wai duk wanda suka mutu rayukan suna tasowa su zo bakin gidajen mutane su duba wai su ga ana bai musu sadaka ko ba ana bai musu sadaka. Wannan zuka ta mallace, ba inda Annabi ya yi wannan magana. An fahimta? A ce hubbul watani min al-iman, son ƙasa imani ne, ƙarya ce wannan, ba inda Annabi ya yi wannan. Utlubul ilm walau bisin, ku je ku nemi ilimi, wai Annabi ya ce a nemi ilimi ko cana za a yi. Wannan duk ƙarya ne, Annabi bai wannan magana. A ce Annabi ya ce al-ilmu ilmani, ilimi iri biyu ne, ilmu tib da ilmu a shari'a, da ilimin shari'a da ilimin likitanci. Wannan ba maganar Annabi ce, magana ce ta Imamu Shafi'i.
Ko Siyaru A'lamin Nubala ka karanta a tarjamar Imamu Shafi'i, za ga Imamu Zahabi ya kawo ta a cikin tarjamar shi. An fahimci wannan? To idan kana so ka san hadisi ya inganta ko bai inganta ba, hanyoyin guda biyu ne. Na ɗaya, yadda garagist, makanike, yadda yake zuwa garage ya koyi mekanik ta motar ko ta gyaran mota, ka isko ya wace motar gaba ɗaya kuma ya sake ya maida shi ba kusar da zai manta. Yadda ake koyon wannan, haka ake koyon ilimin hadisi. An fahimta? Yadda ake zuwa a yi licence a boko, a yi master 1, a yi master 2 a boko, a yi doctorat, har a zan ka zan professor a boko, haka ilimin hadisi, haka ilimin fiqh, haka ilimin tafsiri. Da haka mataki na farko kenan, kai da kanka ka koyi ilimin da kanikancin shi, ta yadda in ka ga hadisin, yadda likita ake bashi jini ya shiga laboratoire ya auna ya ga ƙwayoyin cutar da akwai ya lisa ma, haka kai ma ka ga hadisi za ka ɗauke shi ka shiga da shi labo ɗin littattafai. An fahimci wannan? Ta yadda za ka kai matakin da kai da kanka za ka yi hukunta hadisin. Wannan hanya ta farko ke. Hanya ta biyu, idan kai rago ne, ko a'a ba speciality ɗin da ka ɗauka ma kanka kenan ba, wato ba fannin da ka ɗauka ma kanka kenan ba ilimin hadisi, shine dogaro ga rubuce-rubucen malamai. Akwai littafan da abin da ke cikin hadisai da ingantattu zalla, kamar Bukhari misali, kamar Muslim misali, kamar Silsilatul Ahadith Sahiha a wannan zamani wanda Sheikh Al-Albani ya rubuta domin tattaro hadisai ingantattu. To da sauran littattafan da malamai suka yi takhriji da dirasar hadisai, to kahin ka ɗauka ka je ka yada hadisi, sai ka koma waɗannan littattafan ka siya, ka rage taurin hannu ka siya, saboda addini kake ma hidima. Kowane hadisi yanzu kun ga wannan Bulugul Maram din, ai za ku gana an yi takhriji, an yi tahqiqin shi. Duk hadisi aka kawo shi ƙasa, sai malamin yayi bayani ya inganta ko bai inganta ba. Shikenan, abu ne mai sauƙi. To amma duk mutum yayi watsi da waɗannan ababen kuma ya je ta yaɗa ma annabi ƙarya alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce la takdhibu alayya, kar ku rinka ƙarya a kaina. Yace fa innahu man kadhaba, fa man kadhaba alayya falyalijin nar. Yace duk wanda ya min ƙarya, Allah dai ya saka shi wuta. A wata riwayar ya ce man kadhaba alayya, wanda ya min ƙarya, fa innahu yalijun nara, Allah zai saka shi a wuta. Kenan a wancan hadisi ko dai zamanto addu'a yayi Allah ya saka mutumin wuta, ko kuma ya zamanto annabi yana ba da labarin cewa Allah zai shigar da shi wuta. Waɗannan su ne hanyoyi guda biyu. Waɗannan su ne hanyoyi guda biyu. Yanzu abin ya yi ta sassauci, ya yi ta sauƙi, har ta kai da ma application ma ake yi yanzu na tantance hadisai ingantattu, da kuma baramish da ake yi na cikin ordinateur irin su Maktabatu Shamila da makamantansu, wanda akwai littattafan malamai rubuce a ciki in kana so gano hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Amma abin da mutane suke tsammani cewa wai hadisan nan wani ne ke shiga ɗaki ya ƙirƙiro su, in ka ji mutum yana wannan magana, to bai san me ilimin ba. An fahimta? Kamar mutum ne a yau zai ce maka likitocin nan ko kawai Doktor Biron shi ne yake shiga kawai ƙirƙiro ma ciwo ya baka takarda. Ni za ka kalle shi? Wani irin kallo za ka yi mai? Ka san da wannan bai ma sai inda rana ta hito ba, ballantana inda za ta faɗo. Duk wanda yake ganin hadisan nan kana iya kai ƙarya ko da yaushe ba a ganewa, dan Allah ka shiga ɗaki ka yi, ka ga me zai faru bayan wannan. Malamai za su gane ko kuma ba za su gane ba. To sai mu kwana a nan, sauran bayani na manhajin malam sai mu tashi akai a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala.